Tashin farko bari mu garzaya rahotonmu na farko, wanne ne?
Wato kan kalaman shugaban ƙasar Amurka kenan da ya yi. To sai su biyo mu don su ji me wannan kalaman shugaban ƙasar me yake faɗi.
Na'am. To ƙaramin su babban su, in ka shirya mu ma mun shirya.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Sunana dai Muhammadu Ibrahim Daura, kuma Maraɗin Daura kamar yadda kowa ya sani. Su ƙungiyoyin Kiristoci suna da haɗin kai, kuma suna jin maganar mutanensu, kuma sannan suna mutanensu adalci, su manyansu. Suna mutanensu adalci. Adalci ko shine, ni ina da pastors abokanai na da yawa da na sani. Ina da pastoci da na sani kuma muna mutunci da su, kuma suna gaya mu, kuma lokacin suka magana har kunya nake ji. Zama lafiya zama dole mu haɗa kai mu zauna. Su wayannan mutanen sun haɗa kansu. Haɗin kan nasu ne kai ga suka samu damar da suka ga shugaban ƙasan Amerika har yanzu ake so a zo a kawo mana hari Najeriya. To abin da ke so su gane a nan, abin da kuka yi ba ku yi laifi ba. Ko ni inda ina da ƙarfin da zan iya ɗaukan abin da aka yi mana mutanen musulmai, cutar da mu da aka yi da kisan kiyashin da Kiristoci ke mana na wulaƙanci, wallahi da ina da hali zan ɗauka ni ma in kai in samu dama in je in ga shugaban ƙasan Amerika in nuna mushi. To amma su wallahi ban ga laifinsu ba, sun yi daidai tunda suna da kishin nasu kuma sun san hanyar da za su bi su maganin abin da ake musu, tunda sun ce ana musu ne, kuma mu mun san ƙarya ne ba yi musu ake ba, amma kuma hanyar da suka bi sun bi hanya ta kishin kansu da kansu. Mu muna da damar da za mu yi haka, amma ba mu yi ba. Sai yanzu ne ake surutu, wannan kaji ya ce kaza, wannan ya ce kaza, aikin banza kenan, baki alƙalami ya riga ya bushe. Amma su sani cewa waɗanda suka kai maganan nan, in aka kawo Amerika ba taɓa kawo zaman lafiya a ko'ina a duniya ba. Su san da wannan, Amerika ba taɓa kawo zaman lafiya a duniya ba. Kuma Amerika in kuna maganan addini ne, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah so uku, wallahi babu addini a zuciyar 'yan Amerika. Ka je na wannan kalma, su fa barin gaya muku, wayannan mutanen mutane na ƙungiya asiri su suke cikinta, su suke bautawa. Wani maganan Kirista ko musulmi ba shine ke karɓan su ba. Kuma barin ba da wani misali. Na ɗaya, Amerika ta shiga Libya, ta ce za ta kawo zaman lafiya, an kashe Gaddafi. Ka je kwanan nan na ga bidiyo, mutane wani na kuka ya kai matarsa asibiti, an ce sai ya kawo dala 1,000. Lokacin Gaddafi ba a biyan kuɗin magani ɗan ƙasar Libya, ba ka biyan kuɗin makaranta. In yaro ya gama secondary school, duk inda yake so a duniya gwamnatin Libya za ta kai shi. Kuma yau mace idan ta haihu tana da dala 5,000 za a bata. Wannan mu tsaya a nan gurin kaɗai, sauran kowa ya sani. Sannan na biyu, Amerika ta ce za ta yi faɗa da Taliban a Afghanistan. Me ya faru? Yau Taliban ke mulki a Afghanistan. An kawo zaman lafiya? Awa kawo ba. Taliban ɗin da aka yaƙa su suke mulkin abin nan. Ta shiga Iraq, ta kashe sama da mutum civilian, fararen hula sama da mutum miliyan 2. Amma da ƙarshe waɗanda ake gudun su suke mulkin Iraq yau. An sauke, an kashe Saddam Hussein, yanzu ƙungiyar Al-Qaeda yawancin suke mulkin Iraq. Sannan ta shiga Syria, ta yi faɗa da ISIS. Yau ISIS suke mulki, kowa ya sani ISIS ke mulki a nan. So idan suka shigo Najeriya, kun san muna da Boko Haram, kuma ƙiri-ƙiri akwai bidiyo kowa ya gani a abin a Senate na America sun fito sun faɗa sun ce su suke financing ɗin Boko Haram. To kuna zama za su kashe 'yan Boko Haram ne? Wallahi ba su kashe 'yan Boko Haram ba. Da mu da ku a nan arewa, za a ce ga gefen da Kiristoci za a jefa bom, to zai shafe ku, zai shafe mu, duk za mu ci ƙaniyar mu, duk za ta ci ƙaniyar mu. Sai kun da kuna kuka kai karan da kuka je ku kai America, sai kun da kun ce da ma kun zauna a lokacin ma da kuke ana zuwa ana taba ku ana tafiya, mu ma ana zuwa ana taba mu ana tafiya. Tunda da mu da ku duk mun san masu kisan nan bandit ne, Boko Haram da kidnappers su ne masu kashe mu. Shine gaskiyar magana. Ba mu ce ba a kisa ba, ana yi, ana kashe musulmi, ana kashe Kirista, amma su wa suke yi kowa ya san su. To saboda haka America in ta shigo Najeriya, interest ɗinta za ta fara karewa tukuna first. Dama Bola Ahmed Tinubu yanzu ya fara economic in Najeriya yana nema reviving, ya taso Ya shiga BRICS. So dama suna jin haushin wannan. Kar ku ɗauka za su shigo saboda wai ana kashe Kirista ne. Wallahi tallahi America ba ta shigo Najeriya da ana kashe Kirista ba, domin yanzu ta kai bama-bamai da tankunan yaƙi na ruwa da na ƙasa, ta je ta girki a Venezuela. Venezuela kashi 100 Kiristoci ne. So da aku zauna ku yi kanku tunani. Ba ruwan Amerika da Musulmi da Kirista. Yanzu ba ana kashe Kiristoci a abin, an yi yaƙi a Darfur, an kashe Kiristoci a jiya. Me yasa Amerika bata je ba? Ko kwana na an kakkashe mutane sama da mutum dubu nawa a kashe, kuma gashi nan kowa na gani. Ta kai makamai ta ce ba ta yarda da wannan abin da yake faruwa ba. A Gaza yanzu da Musulmai da Kirista ake kashewa. Kar ku ɗauka wai Gaza Larabawan Gaza wai Musulmai ne kaɗai. Wallahi akwai Kiristoci da yawa, kuma an ba abin da ya damu Amerika da wannan. To saboda haka maganan kun kai kuka wai Amerika ta zo ta ƙwace ku, of course in har ma za ta shigo din, in ta shigo ku sani cewa da mu da ku duk za mu ci mu, ba wanda za a bari.
Allah ya kyauta, Allah ya kare. Masu iya magana dai kan ce kukan kurciya jawabi ne. Kun ji jawabi daga Maraɗin Daura, inda ya yi jan hankali tare da fashin baki akan hasashen da ake yi game da wato yunkurin Amerika na kutsowa ƙasar mu Najeriya. Allah ya kyauta. Ya jafa, kin ji jawabin Maraɗin Daura.
Gaskiya ne, kamar yadda ka faɗa dai, kukan kurciya jawabi ne.